Barka da abokan arziki. Wannan bidiyon dai na kawo muku wani mining ne wanda ya fi sauran duk wasu mining da kuke ɓata lokacin ku a kai. Wannan mining ɗin na jima ina yin sa kuma ina withdraw steady zuwa NC wallet da kuma Binance, ina cire kuɗi a cikin wannan mining. Don haka idan farkon ganin wannan mining ɗin kenan, ka samu ka shiga ciki ka fara kai ma cash out. In ka kai minimum withdraw ko na $1 ne, zero point wani abu na Bitcoin, za ka iya saida shi ka yi withdrawing zuwa Binance, duk wani wallet ɗin da kake da shi. Za ka copy wallet address na BTC ka sa ka yi withdrawing na coin ɗinka, direct zai tafi. Ba wani cewa sai ka jira an abun nan. Don haka wannan mining ɗin ya kamata ku yi. Idan kana da buƙata, zan yi je muku link a ƙasan description, wanda bai abun nan fara ba ya fara. Wannan na free ɗin ne, akwai wanda ake sa kuɗi. Duk zan muku bayani da cikin wannan bidiyo. Idan farkon zuwan ka ne wannan channel, ka daure ka danna mun subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin bidiyo idan mun ɗaura. To da farko dai wannan shine cikin app ɗin, kun ga sunan shi a nan wurin, Crypto Tap. Akwai Max, akwai Lite, akwai suna nan da yawa, duk wanda kaga za ka yi. Amma wannan da Lite ne nake muku bidiyon nan. Shi Lite ba sai ka sa kuɗi ba, amma su Max da sauransu sai ka sa kuɗi ma zai fara buɗe ma. Su dai sun fi ba da kuɗi da yawa in ka sa kuɗi. Eh, amma ni duka ina amfani da shi, ina amfani da kusan guda uku. Na guda uku na sa kuɗi, sannan na da Lite wanda kuma ban sa kuɗi ba nake yin sa free. To don haka abin da za ka yi na farko, in ka shigo cikin wannan mining app, zai nuna ma ka sa email ɗinka. In ka sa email ɗinka ka yi komai, sai ka zo ka taɓa nan wurin wannan alamar logo, gashi nan ƙasa zai nuna ma alamar logon nan, ka taɓa zai kawo ka fuska kamar haka. Ga nan tsakiyar nan za ka sa start mining, sai ka taɓa kan start mining. Already da shike ni na yi register, za ku ga zai buɗe mun ciki. Kun gani? Yauwa, wannan sabo ne da na yi downloading saboda nuna muku yadda Max yake, saboda ku fahimci bambancin na free da kuma na kuɗi. Yanzu wannan na free, na kuɗi ne, kun gan shi kamar haka. Shi ba za ka shiga cikin shi ba sai ka sa kuɗi. Kun ga na farko ga shi nan, na 3 months za ka sa 4,135, shine kuɗin da ka sa. Na wata 6 kuma dubu bakwai da waye da hamsin da wani abu da 530. So na wata 12 kuma 12,000 da wani abu. To sai ka zaɓi wanda ka ga za ka iya yi. To yanda ake zaɓa shine in ka taɓa kai kamar haka, yanzu mun taɓa kan na farko kamar haka. Kun ga gashi ya nuna mana nan kuɗin da za mu biya kenan. In kana son ka biya, sai ka taɓa subscribe ɗin nan. Zai buɗe ma wurin da za ka sa card number ka da sauransu kamar yadda dai kowa ya sani. Nan wurin in ka taɓa shi kamar haka zai buɗe ma haka. Akwai wasu kati masu yawa hakan a bayan jikin katinka na banki, su za ka sa su a nan. Bayan ka sa, zai zo ya tambaye ka ka sa expiring date. Bayan ka sa kai komai, sai ka tura su baka permission, bankin ka su turo ma code. In ka yarda sai ka abun nan, su cire ma kuɗi. Ba sa cire ma kuɗi sai idan bankin ka sun turo ma da code, ka tabbatar da cewa eh, za a cire ma kuɗi. Ka copy ɗin code ɗin da bankin ka suka turo ma, ka maida musu kamun nan a yi debiting ɗinka. To bari mu je mu nuna muku shi kuma yanda na free yake. Bayan ka sa kuɗin sun yi debit, kana shigowa nan za ka ga ya nuna ma ka yi. Bari nuna ma wannan fuskan ba, sai dai nuna ma start mining. To yanzu bari mu je na free ku ga yanda shi kuma yake. To wannan shine na free, kun ga fuskansa shi kuma kamar haka shi ma. Kun ga an sa Crypto Tap Lite kamar haka shi ma. Bayan kun rijistan shi da email ɗinku, za ku iya yin rijistan su dukansu da email guda ɗaya. Kawai sai ka zo ka taɓa kan start mining. Shi kawai haka za ka yi, ka taɓa kan start mining zai buɗe ma. Wannan shine dashboard, sai ka taɓa kan dashboard. Zai nuna ma nan, sai ka taɓa kan kana son ka karanta ne, sai ka taɓa kan learn more. In kuma ka riga ka karanta, sai ka taɓa kan skip. To kun ga ya kawo ku wannan fuskan kamar haka. Kun ga Na free ɗin dalan da na ɗan tara a ciki. Kun ga dai ba shi da wani yawa. Kun ga yawan dalan da na tara 0.03 ne na tara shi a cikin, ina ga kwana 2 ne ko? Eh, na tara wannan a na free kenan, ba na kuɗi ba. Fuskan shi kamar haka kenan, zai nuna ma fuska kamar haka. Kun gani? Baya active kenan. Sai ka zo ka taɓa kan active. Zai kawo ka haka, ka taɓa kan active. Nuna ma nan, sai ka zo ka janyo wannan abun. Wannan ka janyo shi, ka zo ka saita shi da ɗan uwansa. Bari ku ga yadda zan yi. Kun ga na janyo shi, na janyo shi. Na zo na saita shi da ɗan uwan shi, ya nuna mun done. To za ku ga mining ɗina ta fara. Sai taɓa kan OK. To kun ga mining ɗina ta fara kenan. Kun ga ya fara reading. To shi ma wannan na free ɗin ana iya sa kuɗi shi ma a ciki saboda ya ƙara ma sauri da gudu. To yanda ake yi a sa kuɗi a cikin wannan na free ɗin shine in ka zo ka taɓa kan nan details, zai kawo ka fuska kamar haka. Kun gani, basic speed hash multiple, sai ka zo ka taɓa kan add cloud. Kun ga gashi ya nuna muku idan za ka yi da wannan ne, za ka yi da S300, S300 kenan wannan na 3 month, amma S300 na 3 month, S300 za ka biya 63 da wani abu na 3 month, amma S300 ne. In kana son kuɗinka bai kai ba, za ka yi da ƙanƙani, sai ka janyo wannan wurin arrow nan, ka janyo shi baya. Kun gani? Ya dawo na 10,000. In kuɗinka bai kai ba, sai ka yi S25. Kun ga 5,241. In kuɗinka bai kai ba, sai ka dawo minimum. Minimum shine shi kuma a wannan 3,237. S15 kenan. S15 kenan, kun gan shi. S15 kenan. To yanda ake yin wannan kenan. S15, sai ka zo in kana son ka biya da coin ne ko ton ko wani duk wani coin da kake yi, ko ton ko BNB ko waye waye, duk wani coin ɗin dai da kake da shi, sai ka zo ka dawo da shi. Ka zo ka taɓa wurin buy ɗin nan na crypto, sai ka zo ka ja shi zuwa adadin da kake so. In 3 month ne. Bayan ka dawo, kun ga ya ce ma ga iya adadin. In da Bitcoin ne, kun ga ya ce za ka biya 0.00008813, shine abun da za ka biya inda Bitcoin ɗin ga kimanin $5 kenan da wani abu ko? Eh, kimanin $5 kenan da wani abu. In kuma da wani coin ne za ka biya, sai ka zo ka taɓa kan purchase ɗin nan. Ka taɓa kan purchase, zai buɗe ma wani shafi. Yauwa, kun ga na kawo ka nan, sai ka zaɓi coin ɗin da kake so, inda dollar ne USDT za ka biya, inda ton ne, inda Ethereum ne ko BNB da sauransu. Sai ka zaɓi dai da wanda ka ga za ka iya biya da shi. Sai ka zo inda ton ne, sai ka taɓa ton, inda TRX, waye waye, duk wanda dai kake so inda shi za ka yi, sai ka zaɓa. Kana gama zaɓa, sai ka taɓa kan pay. Ka gane? Ga attention please. Kana taɓa nan pay, ya kawo ka nan. Kun ga sun ce ma waiting for payment 23 hours. I mean 24 hours suke waiting na payment ɗin bai zo ba, ka jira. So sannan ga yanda za ka, ga sun ce you have to pay exactly definite amount standard. Sun ce ka biya daidai kuɗin da ka gani. Dan ka biya kuɗin da bai kai ba, kai ka yi asara. Ka biya daidai kuɗin da ya kai abun da suka rubuta ma daidai ko ya wuce, amma kar ka biya kuɗin da bai kai ba. To sai kuma nan yana za ka yi copy na wallet address ɗinka kenan. Sai ka yi copy na wallet address ɗinka. Kun gani, gashi USDT ne. Wannan kun ga USDT ne amma network na Ethereum. USDT ne amma network na Ethereum. Ku lura da nan wurin. USDT ne amma network na Ethereum. To haka za ku lura da shi. To yanda ake yi kenan a copy wallet address. Sai ka zo Ƙasa. Idan kana son direct ne haka, Pay Now, MetaMask, Pay Now, NC Wallet, za ka iya biya da NC Wallet, za ka iya biya da MetaMask. Amma fa za ka iya zuwa wasu wallet ɗin ka je ka biya, duk wannan ba laifi ba ne. Za ka yi copy na wallet, za ka yi copy ɗin shi ka je ka tura musu. Bayan ka tura musu, samu confirmation. Yauwa. To don haka bayan ka biya, in dai ba ka son a ma charges kenan fa, in ba ka son a ma charges shine za ka biya da NC Wallet ko da MetaMask. Amma duk sauran in ka yi za a caje ka gas fee. Kun ga sun ce "Quickly complete your purchase with no commission in MetaMask or NC Wallet." Shikenan, kana tura musu wannan kuɗin, shikenan za ka ga fuskar mining ɗinka ya ƙaru. In ka dawo ka shiga dashboard ɗinka kamar haka, ka taɓa nan wurin, nan wurin zai kai ka dashboard ɗinka. Kun gani? Baya. Dashboard, kun gani? Kana shigowa za ka ga nan wurin mining ɗinka ya koma S15. Za ka ga kuɗin da za ka ringa samu. Na ga wannan 0.13 ma za ka iya samun shi a rana ɗaya. To yanda ake purchasing a wannan kenan. Don haka wanda bai fara ba sai ya je ya fara. Yauwa, yanda ake yi kenan. Mun gode, mun gode. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ka daure ka danna mana subscribe, alamar ƙararrawar sanarwa. Zan je muku link na wannan bidiyon a ƙasan wannan mining a ƙasan group, wanda bai yi ba sai je ya fara.